Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta samu wani labari na sirri kuma ta gabatar da wani sumame a garin Marke a wani gida. Inda Allah ya bamu nasara muka kama wannan da kuke gani, Aminu Abu Kasim, ɗan shekara 28, wanda yake zaune a garin Marke da ke Jibiya. Na sha faɗa, rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta sha nanatawa cewa akwai alaƙa tsakanin mugayen ƙwayoyi da tabar wiwi da aikin ta'addanci da ake yi, musamman a waɗannan ƙananan hukumomi da aka ayyana suna fuskantar barazana ta tsaro. Kuma wannan dalili ya sa rundunar 'yan sanda da haɗin kan sauran jami'an tsaro, musamman abokan aikinmu masu kula da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na NDLEA, muka haɗa kai da su muke gudanar da wannan aiki. Mun kama aƙalla ba a ƙasara ba an sami ƙwaya, fakitin ƙwaya guda 31 na ƙwayar Exol 5. Sannan an sami fakitin tramol guda 30 a gidansu wannan Aminu Abu Kasim a garin Marke da ke Jibiya. Kuma kamar yadda za ku ji, zai yi bayani da kansa. Ɗanyo gaba. Ya sunanka?
Aminu Abu Kasim.
Shekara kana?
28.
Ina kake da zama?
Jibiya.
A ina a Jibiya?
Dan Marke.
Dan Marke. To, wannan ƙwaya ga ta nan, taka ce?
An same ta a cikin gidanmu.
A gidanku?
Eh.
To, ya aka yi aka samu?
Abokin babanmu ke kawo mashi kayan cikin gida. To shi ne na hito zan yi alwala kenan, sai ga motar ma'aikata kawai ta riske ni kawai shi.
To, kai ma an ce kana sayarwa?
In aka kawo, shi abokin bamu in ya kawo mashi, idan aka zo aka tambaya ana abin ga, ina kira shi in mai magana a zo a bada.
Kai ma kana sayarwa?
Eh.
To.
Shi ne dama.
To, yanzu wannan ƙwaya an ce har daga cikin dajin Dumburum da sauran yankuna inda barayi suke ana aikowa gidanku a zo a siya.
To, wannan dai ne ba.
A ya za ka ce baka sani ba? Kuna taimakawa barayin daji da ƙwayoyin da suke sha suke wa mutane ta'addanci.
Na san cikin gari ana sai da tabbas.
To.
Cikin gari.
Yanzu nawa kake sai da wannan? Ɗauko mana.
Wace?
Ɗauko guda ɗaya, ɗauko na wancan Exol ɗin. Yanzu wannan nawa ake sai da shi? Wannan.
Akan yadda yake mai shi ke kawo shi koko kawai.
Nawa kake sayarwa?
4,500, 4,000.
Kuke sayarwa. Shi kuma wancan fa?
Wannan ana sai da 1,400 da 500.
To, je ka ajiye. Yanzu nan ashe ba ƙaramin kaya ba ne ko?
Eh.
Yanzu nan ya kai nawa? Kayan ya kai na nawa?
Zai kai kimanin 120 har ko 110. Zai kai 110.
110 ko 120. To, yanzu wannan abu da kuke yi, kuna ganin cewa yanzu akwai mafita? Tambayar ka nake, kuna ganin cewa yanzu wannan abin da kuke yi, ana ba wa matasa ƙwaya suna sha, ana ɗauka ana kai barayin daji, kuna ganin cewa kuna taimakawa kuma kuna tare da mu?
A'a.
Kuna cin amanar mu?
A'a.
To, me za ka ce?
Muna fata wannan al'amari Allah Ubangiji ya ƙara tsare mu, kuma Allah ba mu ikon kuma barin dukkan wannan al'amari.
Ina babanka yake yanzu?
Yana Jibiya.
A'a, ya dai gudu. In yana Jibiya ai da an kama shi. To, shi abokin babanka fa?
Shi yana abin ga Raɗa.
To shi kenan, mun gode.